Inda kake, wannan raddi ka taɓa fitowa kai wa shi Dr. Idris Abdulaziz? Ba mu ne muka yi raddin ba? To yau mu muka ce Dr. Idris Abdulaziz ɗan uwanmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Ɗan uwanmu ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma wannan baya nufin cewa ba zai yi kuskure ba. Kuma hakan baya nufin cewa ba za mu yi kuskure ba. Kuma baya nufin cewa in yi kuskure za mu yi haɗin baki, za mu ja baki mai shiru kan inda ya kuskure. Ba haka muke nufi ba. Shi ma Malam Idris Abdulaziz da muka je wurinsa ko kuma shi ya nuna cewa yana tare da mu, baya nufin cewa in muka yi kuskure zai ɗaure mana gindi kan abin da yake ganin kuskure ne cikin addini. Amma kai abin da kake nema shine kaga an raba gari, babu alaka tsakanin mutanen da duka addininsu ɗaya kuma aƙidarsu ɗaya. Ina fata kuna fahimta. Baya so a yi mu'amalar cewa mu ahlus sunna ne, idan ka yi kuskure mi maka raddi, idan mun yi kuskure kai mana raddi. Kai ba ka zama ɗan bid'a ba, mu ma ba mu zama ɗan bid'a ba. Kai in kai kuskure mi maka raddi cikin abin da kai kuskure. Idan muka yi kuskure kai mana raddi cikin abin da muka yi kuskure. Ba haɗin baki ba ne, dama haɗin kai ne na taimakon addini da kuma ci gaban aƙida ta ahlus sunna. Ina ba da muna fahimta. To amma irin waɗannan matasa, na gaya muku cewa mutane da dama sun yi baƙin ciki, sun ji ƙuna. Haɗin kan nan da fahimtar juna da aka samu tsakaninmu da Malam Idris Abdulaziz ta ƙona wa mutane da dama rai. Mutane da dama sun ji ɓacin rai. Na farko akwai ɓangaren 'yan usulubi. Ɓangaren 'yan usulubi sun ji zafin wannan. Malaman usulubi sun ji takaici. Ya aka yi Malam Idris Abdulaziz ya samu fahimtar juna da mu? Ya aka yi muka je masallacin Malam Idris Abdulaziz? Ya aka yi muka zama mu da Malam Idris Abdulaziz muka zama sahu ɗaya, muka zama uwa ɗaya uba ɗaya? Ya aka yi aka samu fahimtar juna da ƙauna da mutuntawa da girmamawa tsakaninmu da Malam Idris Abdulaziz? Ba sa so. Sun yi baƙin ciki, sun ji takaici. Ina ba da muna fahimta. To sai irin wannan kuma wanda ya kira wayan nan yanzu. Matasa 'yan zafin kai waɗanda su ba sa fahimtar an yi salafiya, sai sun ga an raba gari ana faɗa da masu kira zuwa ga tauhidi. Wannan shine salafiya a wajensu. Ina ba da muna fahimta. Amma a ce eh dukkanmu ahlus sunna ne, muna kira zuwa ga sunna da tauhidi. Wane yana da kuskure a gyara masa, wane yana da kuskure a yi masa nasiha, mun yi kuskure Malam Idris ya mana nasiha, Malam Idris Abdulaziz ya yi kuskure mun masa nasiha ya gyara. Duk wannan baya faranta waɗannan matasa rai. Abin takaici, abin bakin ciki shine ranar da muka je masallacin Malam Idris Abdulaziz, ai ba mu fito ba sai da mu da Malam Idris Abdulaziz baki ɗaya muka haɗa baki muna cewa mu ahlus sunna ba ma ganin halaccin zanga-zanga. An yi haka ko bai haka ba? Ba ma ganin halaccin yin fito na fito da shugabanni. Mun faɗi wannan magana, Malam Idris Abdulaziz shi ma ya faɗa, ko haka bata faru ba? To ya kamata ce ahlus sunna sun yi farin ciki ko sun yi bakin ciki? To shi wannan bakin ciki yake. Shi wannan baki dahumi shi bakin ciki yake yi. Yana ganin ma wai haɗin kan da aka samu wajen taimakon tauhidi, yana ganin ma saban Allah ne. Ba ku je yana cewa ka ji tsoron Allah ba? Shi iya fahimtarsa yana ganin ma cewa a yi sahu ɗaya, a gyara, a daidaita, a yi kira zuwa ga tauhidi da sunna, a kuma ci gyaran juna, ba wai a yi haɗin baki ba. Shi wannan yana ganin ma abin bakin ciki ne, abin takaici, kuma yana ganin ma saban Allah ne.
A cikin wannan goma na
Ina ba da muna fahimta. To kaga irin waɗannan kidahumai marasa karatu, jahilai, waɗanda ba su da alaka da malamai, ba a san inda suka taɓa zama gaban malamai suka fahimci aƙida ta ahlus sunna ko tafarkin ahlus sunna ba. Kuna ganin ya kamata mu waiwaice su?
Ko da ba a watan
Ya kamata mu waiwaya mu kalli waɗannan ko mu saurare su?
Masu yawaita zikiri ne.
Bayan kuma da zan yi karatun nan, da zan ɗaga wayan nan, na sanar na ce jama'a, duk wanda zai kira mu sharaɗi ne, in dai ba ahlus sunna bane salafi, to ya kira mu a matsayin shirya munazara. Ya za a shirya a yi munazara da mushrikai? Haka na faɗa ko ba haka na faɗa?
Ko za ka iya
To kai baka ji ba, ya za a yi ka kira mu? In dai kai baka farin ciki cewa masu tauhidi kansu ya haɗu.
Inda kuma suke da kurakurai, suna ta ƙoƙarin gyarawa da tushe kurakuransu. Wannan bai faranta maka rai ba, gaskiya kai ma kada ka kira mu, kada ka sake kiran mu.
Tarkashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Hausar Mu TV. Mai sauraro, ka saurari tsokaci daga bakin Sheikh Baffa Hotoro, fitaccen malamin nan kuma matashi da ke garin Kano, wanda a kwana biyun nan, in baka manta ba, DSS suka yi awon gaba da shi sakamakon wasu zantuka da ya wanda ake zarginsa da ɓatanci da kuma zagi ga shugaban ɗariƙar Tijjaniya, wato Ɗahiru Usman Bauchi, wanda ya fito ya yi babban al'amari har ya bashi haƙuri. Hakan ya daɗaɗawa al'umma rai kuma ya yi abin da ya dace. To a yau ne dai wani ɗalibi, ko kuma mu ce wani matashi, ya kira shi a waya yayin da ya mai wasu maganganu, kamar yadda kuka ji yake mai da martani akan maganganun da ya masa. Alamu dai waɗannan maganganu ba maganganu ba ne wanda suka yi wa Sheikh Baffa Hotoro daɗi, kuma maganganu ne wanda suke alaƙanta cewar kar Ahlus Sunna ya yi biyayya ga Ahlus Sunna, sannan kuma maganar haɗin kansu da Dr. Idris, wannan duk ba abu ne wanda ya dace ba, kamar yadda za ku ji yake mai da martani. Haka zalika 'yan usulubi ma, irin ɗaiɗaiku daga cikin malaman Izalar, wannan ba su so haɗin gwiwa ba, kamar yadda dai yake faɗa. Haka zalika ya ƙara tura saƙo ga wasu ragowar malamai daga cikin Tijjaniya, wato irin su ƙananan malaman da ke cikinsu. Kamar yadda kuka sani dai, akwai waɗanda suke ta wakaci wa tashi tsakaninsu. Haka dai ya ta bayani dalla-dalla, daki-daki, kamar yadda kuka saurara daga gare shi. Hakika Sheikh Baffa Hotoro ya goyi bayan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi akan wasu maganganu da ya yi, wanda wasu daga cikin malaman Izala suna ganin a'a, wannan maganganu ba su dace ba, ba usulubi ba ne wanda ya dace da tafarki madaidaici. Haka ɓangaren Tijjaniya su kuma suna ganin cewar wannan zantuka ne wanda suka saɓa wa shari'a, kuma cin mutunci ne da kuma yarfe ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka dai aka yi ta wakaci wa tashi dai akan wannan maganganu na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, kamar yadda kuka sani dai mun kakkawo muku a baya a cikin wannan tasha ta mai albarka. To sai ga yau dai Sheikh Baffa Hotoro yana mai da raddi ga wanda ya kira shi a waya da kuma ɗaiɗaikun 'yan Tijjaniya da kuma ɗaiɗaiku daga cikin malaman Izala da suka ƙi goyon bayan su akan usulubin da suka goyi bayan Dr. Idris Abdulaziz a kansa. To wannan kenan. Mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu fatan alkhairi ga kafatanin malamanmu wanda suka bi ƙa'ida ta koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suka tashi tsaye wajen karantar da tauhidi, yaɗa da'awa kan turba madaidaiciya. Wannan muna yi musu addu'a da fatan alkhairi, sannan kuma Allah ya ƙara haɗa kan malamanmu baki ɗaya, ya ganar da su, ya shiryar da su akan tafarki kwalli ɗaya, wanda a shi ne za a tashi dukkan wani musulmi wanda ya dace. Babu wata ɗariƙa ko kuma ƙungiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tashi al'umma a kai face ihdinas siratal mustaqima, tafarki madaidaici, tafarki guda ɗaya kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka datar da mu akan wannan turba. Mai sauraro, sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam.